Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamar yadda kuka sani, sunana Alpha Charles Borno, malamar mata. A da can na saba yin magana akan 'yan lesbian, almost all my videos is about lesbians. Masu tambaya na, "Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian? Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian? Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian?" Mata masu neman mata 'yan uwansu, yau ma zan taɓa ku. Wai a ce mace kina mace kina neman mace 'yar uwanki. Da farko dai sun haɗa min setup ne a kama ni a mun duka, a nuna wa duniya cewa ni ma ina lesbian, to the extent that sun ce they will force me in yi lesbian, a mun video su nuna wa duniya cewa ni da nake zagin su, ni ma abin da nake aikatawa kenan. Sai Allah ya sa mutum ɗaya a cikinsu ta using private number ta kira ni, ta sanar da ni cewa, "Alpha, an ce za ki kawo magani wuri kaza a cikin Kaduna." A cikin Kaduna, kuma daga Kano suka zo. Can you even imagine? Sun biya kuɗin mota daga Kano zuwa Kaduna don su zo su ci mutunci na. Sai Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ta using private number ta kira ni, ta sanar da ni cewa ga abin da yake tafiya, which I reported the case, kuma aka je aka samu eh, haka ne. Da namiji aka haɗa bakin ya kira ni, ya ce min ai yana samun matsala da matarsa ta wurin yin jima'i, wace tsiya da wace tsiya. Akwai wata kasko na tsuguni, lokacin da na tallata ya nuna suna bukatanta. Aka ce to shi kenan zan sai ya nuna min cewa ya matan shi din baya barinta ta fita, zan iya kawo musu maganin gida. Sai na ce gaskiya bana delivery da kaina. Wai a an kawo da wasu, in ya so zai selecting, to the extent that ya tura min 10,000 naira akan idan na zo zai bani sauran cikon balance ina, not knowing that it was a trap. Sai kuma da shike Allah ba a zalumin bawansa bane, zan kauce ma wannan shirin nasu. Sai gashi ɗaya daga cikin su ta kira ta exposing ɗinsu. I don't know, but the girl, based on what I see, watakila yarinyan